Amu.
Insha Allah. Na ta alarama ta hau?
Okay. Idan Allah ya taimake mu aka samu wani, sai a yi kwabar da shi.
Zane za ku.
Shi na wayan ai yana cikin list.
Okay.
Yana ciki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله، ما على المحسنين من سبيل، والله غفور رحيم. ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا، قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ce gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 2 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, da 447 lissafin Nasara 'yan mishan. Yau muna nawa ga wata? Yau muna 19 ga watan 2, shekara ta 2026. Jiya nake cewa masu ba da gudunmuwar marayu, wato kamin ma a ƙaddamar da neman gudunmuwar sun fara kawo gudunmuwa, saboda kowa ya gane aikin alkhairi ne na neman aljanna. Inda muka ce Ganduje Foundation duk shekara suke fara kawo gudunmuwar marayu, sun aiko da gudunmuwa ta naira miliyan 2.
Shi kansa shugaban kwamitin marayu Matawallen Digi ya aiko da gudunmuwa ta 250,000. Akwai Alhaji Adamu Fi, jiya muka ce shi ma ya aiko da gudunmuwa ta 250,000. Yan kwamitin marayu su 10 sun aiko da 20,000 20,000, su ma sun aiko marayu naira 100,000. Sannan sai Alhaji Sani Sa'idu mai siminti, shi kuma ya aiko da gudunmuwa ta naira 200,000, naira 2,800,000. To yanzu ma sai ga Fahad Yarima Abdulmumini, shi ma ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 200,000. Akwai Mai Mu'azu Alti, ta aiko marayu gudunmuwar naira 45,000. Akwai Muhammad Ibrahim Aliyu, ya aiko marayu da gudunmuwa ta naira 100,000. Wani bawan Allah bai ambaci sunansa ba, amma Allah ka san shi, ya aiko marayu da gudunmuwa ta naira 50,000. Mutanen masallaci sun haɗa gudunmuwa ta naira 133,500. Jimillar waɗannan bayan Allah sun aiko da gudunmuwa ta naira 428,500. Ya Allah, ina addu'a gare ka a wannan wata mai albarka, watan Ramadan, waɗannan bayi da suka ba marayu gudunmuwa gaba ɗayan su, Allah ka sa suna cikin waɗanda za su dace da daren Lailatul Qadari.
Amin.
Ya Allah, waɗannan bayi da suka ba da gudunmuwa marayu suka tausaya, Allah ka kula da 'ya'yansu sanda 'ya'yansu za su zama marayu. Ya Allah, muna addu'a da azumi a bakinmu a wannan wata mai albarka, wayannan bayin Allah da suka ba marayu gudunmuwa, Allah ka sa aljanna firdaus ta zama ko mu da su ranar tashin alkiyama. Da mu da su, Allah ka azurta mu da maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aljanna firdaus ranar tashin alkiyama.
Amin.
Hanyoyin da suke bi na halal su samu har su zo su tausaya wa marayu su taimake su, Allah ka buɗe musu ƙofofin arzikinka ta kowane gefe.
Amin.
Allah kar ka bari asara ta shiga cikin dukiyarsu.
Amin.
Kuma daga yanzu an buɗe ƙofar gudunmuwar marayu, a ci gaba da kawo gudunmuwa wa marayu. Gudunmuwar da muka tara a bara, an ga irin aikace-aikace da aka yi da su. Waɗanda ke nan kusa, yau bai wuce satuttuka ba, an yi taron auren da marayu guda 30 a cikin wannan masallaci. Guda 20 marayu ne, guda 10 marayu ne amma mahaddatan Alƙur'ani mai girma. Kar ku manta, shugaba ya ce duk yarinya marainiya amma ta yi ƙwazo ta haddace Alƙur'ani mai girma, to wannan ƙungiya za ta taimaka mata wajen auren da ita. Akwai ta 11 ma da aka kawo bayan waɗanda sun cika daidai. Ita ma wannan baiwar Allah, duk da ba san ta cikin wannan jerin gwanon ba, daga jihar Gombe, ita ma an aurar da ita. Kenan kusan marayu guda 31 aka aurar da su. Allah ya muku albarka. Yanzu haka muna da marayu da adadin su ya kai sama da maraya 500 ko da bai kama da haka, waɗanda suke makaranta suna karatu. Bayan waɗannan, ana taimakawa marayu da abin da ya shafi abinci da abin da ya shafi tufafi. Wata baiwar Allah ta ban tausayi, ta ce gudunmuwar marayu ne ita ta canza rayuwarta, da ita da 'ya'yanta guda shida a cikin kwantena suke kwana. Ita kuma aikin da sai dai ta je ta yi kitso, abin da ta samu a wajen kitson nan to shi zai determine me za a ci. In abin da ta samu zai iya sayan gero a yi kunu, sai a sayo gero a yi kunu a sha. Wannan shi ne abincin ranar. A haka da ita da 'ya'yan suke azumi. Wata ran za a sha kunu a yi buɗe baki, a kuma sha kunu a yi suhur da shi. Amma ran da aka zo ba da gudunmuwa, aka lissafa 'ya'yanta guda shida, aka ce kowane buhun shinkafa, mata aka ce ga turamin zannuwa, maza aka ce ga shaddodi, sannan aka ce ga kuɗin ɗinki, kowane maraya wajen 5,000, aka haɗa wajen 30,000. Ta zo ta kalli kaya, aka yan kwamitin marayu aka samu wata tsohuwar kurkura, aka ce a Dauda a ɗauke ta kai mata har gida. Baiwar Allah nan kuka ta kwana tana yi a ranar. Ta ce tun da uban yaran nan ya mutu ba taɓa sanin akwai wata duniya da ake irin wannan taimakon ba. Allah kaɗai ya san canji da ake samu cikin al'umma A sanadiyar sadakar da kuke bayarwa. Ku ci gaba da bayarwa, Allah ba zai daina baku ba matuƙar ba ku gajiya ba. Allah ta'ala ya sa mu dace. Kada a manta account ɗin marayu 0004553753. Zan maimaita: 0004553753. Banki Jaiz Bank, account name JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. Allah ya sa albarka a ciki. Na'am, ana raba, ina muka kwana, ina za mu tashi?
ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا، قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون.
Kai jama'a, ku ce Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Bambancin mu da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ƙarfin imanin su ba irin namu ba ne. Ƙarfin imani. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku je da Qur'ani yake babu tarihin su. Sai Allah yake cewa to ga wasu su ma waɗanda shari'a bata tuhume su ba, ba su aikata laifi ba, babu laifi a kansu. Allah ya ce wala alal ladina idza ma atauka, babu laifi akan waɗannan da suka zo wajen ka ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba su aje ba, ba su ba kowa ajiya ba. Gashi kuma za a tafi jihadi, ba su da dabbar da za su hau, takobi ma ba za su isa yawa ba, ba su da hali, ba su da abin da za su ci akan hanya su yi guzuri, babu abin da za su iya barwa iyalai a gida. Amma sun zo sun samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su ma suna so su je jihadi. Me ya kawo su wajen ka ya Rasulullah? Litahmilahum, domin ka ɗauki nauyin su su tafi. Inda za a sama musu abin da za su ɗan barwa iyalansu, da ɗan guzurin da za su riƙe, da dabbar da za su hau, da takobin da za su je su yi jihadi da shi, a shirye suke su je su ba da rayuwarsu. Ƙulta, kai kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ka ce la ajidu ma ahmilukum alaihi, ba da abin da zan iya ɗaukar ku, ban da hali ne ma. Gudunmuwar da aka bayar, wanda ba a taɓa tara gudunmuwa kamar wannan ba domin tafiya yaƙin Tabuka, saboda tsawon tafiyar da yawan sojojin da za a tafi da su, guzurin ya yi kaɗan, raƙuma sun yi kaɗan, dawakai sun yi kaɗan, takubba sun yi kaɗan, abinci da za a tafi da shi wanda za a riƙa ci akan hanya ya yi kaɗan, duk da gudunmuwar da aka tara. Ga waɗannan kuma sun zo sun ce su ma suna so su tafi, ba yadda aka iya da su, ba inda za a sa su. Qulta la ajidu ma ahmilukum alaihi tawallau. Wayannan matasa da suka buga suka ga bayan da za su tafi jihadin nan, wasu cikin suka ce ya Rasulullah, ni ko ba abin da za a bani in ci, a sama mu abin da zan dan baiwa iyalai na da dabbar da zan hau, ni a shirye nake zan tafi, akan hanya zan riƙa yin azumi. Manzo Allah ya ce wannan ma babu. Wani ya ce ya Rasulullah, idan zan samu abin da zan bar wa iyalai na, musulunci ya ce wajibi sai na ciyar da su, ina da takobi, ba sai ya bar abinci ba zan riƙa yin azumi, ba sai ya bar dabba ba, daga nan har Tabuka zan taka da kafa. Manzo Allah ya ce wannan ba zai yi ba, abin da za a bar wa iyalan da aka ma babu, yi haƙuri ka koma gida kai mana addu'a. Wayanda mutane tawallau sai suka juya, wa ayunuhum tafidu min ad-dam, hawaye na kwarara daga idanunsu, suka juya suna kuka. Waɗannan sahabban ana kiransu Albakka'in. Zai fa iya zuwa ya mutu a can. Duk hatsarin da ke cikin jihadi bai dame shi ba. Wai saboda bai samu damar zuwa jihadi ba, an buga an buga, officially Annabi ya ce masa babu laifi a kanka, Allah ya ɗauke maka, koma gida ka zauna. Amma zuciyarsa tana babbaka saboda imani, ya fashe da kuka a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce kuma kukan da suke yi ba na munafurci ba ne, hazaran, tsantsan bakin ciki da damuwa da a cikin zuciyarsu, za a tafi jihadi a bar su a gida. Bakin ciki bai Allah ya ji duba yin fiqun, ba su samu abin da za su iya ciyarwa ba. Wannan bakin cikin shi yake babbaka zuciyarsu, babu abin da za su iya ɗaukar nauyin kansu su kai kansu wurin da za a je a jihadi. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Cikin wayannan matasa akwai da su Abdullahi ibn Mugaffal, yana cikin su. Akwai Ibn Abbasa da wasu daga cikin matasa talakawa, ba su da komai sai imani, ba duniya da suka tara, ba su da ita. Wani za ka samu rigar shi ɗaya, mai riga biyu wannan mai wadata ne, mai dama dama ne, ba kowa ke da riga biyu ba a sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abinci ba maganar naman miya ake yi ba. Shi kansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Fatima ta taɓa waina ta kawo mashi, ta ce ya Rasulullah, waina ne na ji ta yi daɗi, na ce bari in kawo maka ya Rasulullah. Manzo Allah bayan ya ci waina ne mata addu'a, sai yake ce mata amma innahu la'awwalu ta'amin da kala fi fami abiki munzu salasati ayyam. Manzo Allah ya ce wannan waina da kika kawo shine dafaffen abinci na farko da ya shiga bakin mahaifinki kwana 3. Tsawon kwana 3 da barbaro kawai ake yi, a dan samu dan dabino, dan an ci sai a sha ruwa, a ci gaba da fafatawa. Amma ba su ji haushin Allah ba, ba su yi gaba da Ubangiji ba, ba su ji a ransu Allah ya watsar da su ba. Hasali wannan abu ba abin da ya ƙara musu sai imani da miƙa wuya zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Ku ga matasa za a je jihadi, wanda in kai ne aka ce kai an ɗauke maka ka koma gida, wai ka ji haushi. Annabi da kansa ce ba matsala, kai ka koma gida, an ɗauke maka, ka je ka mana addu'a. Ai kai ƙoƙari ka ce ya Rasulullah, ai haka an yi wa mace ta yin abinci. Shinkafa ga kaji na fonse, za ta fi ka ci, ki tsaya ki ci abinci. Ta ce to to to, ai haka da Allah za ta tafi ko za ta tsaya? Za ta tsaya. To amma su imani ne a cikin ransu. Ya ku bayin Allah, aljannar da waɗannan suke nema ita muke nema. Aljannar da suke so su shiga ita muke so mu shiga. Ya rage namu mai kan hisabi, mun cancanci mai kafaɗa da kafaɗa da su wajen shiga aljanna. Allah ka gafarta mana, Allah ka karɓi wannan aiki da muke duk da ba mai yawa ba ne. Sai Allah ya ce mai gaba da raba.
إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون.
Allah ya ce inna masabilu, hanyar da za a iya bi a samu mutum da laifi to a fili take. Alal ladzina yasta'zinunaka, tana nan ga waɗannan da suke neman izinin ka ya Rasulullah. Wa hum aghniya, alhali ga su cikin wadata, mawadata ne, zai iya ɗaukan kansa ya kai har ma ya ɗauki nauyin wasu, amma sai zo ya ne, sai zo ya ba da uzuri. Wani uzuri ba na rashin kunya. Akwai wanda zai ce ya Rasulullah, yaƙin nan ina so in je, sai dai yana da matsala guda ɗaya. Annabi ce me matsalar ka? Ya ce ya Rasulullah, sha'awa ne da ni, kuma an ce Tabukan nan ‘yan matan sunan kyawawa ne, ina jin tsoro kai in je wajen jihadi kuma in yi zina in fasatar da Ubangiji.
Ya Rasulullah, dan in tsare imani na, amma da in zauna gida, kai in je fada cikin fitina. Su ne waɗanda Allah ya ce wa minhum man yaqulu uzalli wala taftini.
ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين.
Allah ya ce wa minhum, akwai daga cikin wayannan munafikai, man yaqulu uzalli, wanda ya zo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, abin uzuri, wala taftinni, kaka jefa da cikin fitina ya Rasulullah. An ce akwai 'yan mata masu kyau, ni ko ga da sha'awa ban iya haƙuri, kada in je fada cikin zina. Ya Rasulullah, dan in tsira da imani na, ban shiga fitina ba, abin da ya zauna gida. Allah ya ce ala, ku saurara, ba ya ce ba so ya je fada cikin fitina ba, to fil fitina da sakado, yanzu ne fada cikin fitina, inji Allah madaukakin sarki. Allah ya ce wa inna jahannama, lalle wutar jahannama, la muhitatun bil kafirin, tana nan kewaye da kafirai, inji Allah madaukakin sarki. Yana tsoron fadawa cikin fitina, to ya fada wutar jahannama. Allah ka tsare mu da shiga wutar jahannama. Shi yasa duk sanda za a aikin addini sai baka ba da gudunmuwa ba saboda baka da shi, addini musulunci bai zargin ka, bai ganin laifin ka. Waye mai laifi? Yana da wadata, dukiyar akwai sanar aji, ga Islam yana kuka, amma babu abin da ya dame shi. Yanzu muke magana marayu, eh? Da za a yi tsari mai kyau, masu har cikin su taimaka, kuna ga za mu zo kan nan mimbari muna neman gudunmuwar marayu? Wallahi ba za mu zo ba. Yanzu university muke ginawa a Salam University, ko? Allah ya saka mutane da alkhairi, an yi ƙoƙari. Akwai bayan Allah da tarihi ba zai manta da su ba, kuma za a zo lokacin da za mu karanta muku tarihinsu. A cikinsu akwai wanda ya rasu, Alhaji Alhassan Dan Tata. A gida muka same shi, ba lancin ake ko a taro ba, balle ka tunanin dan jama'a su je yi. A gida muka same shi, muka ce ga aikin da ake shiga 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 shi. Ya ce shugaba, wallahi na gamsu da abin da kuke yi wa addini, na bibi abin da kuke yi tsakanina da Ubangiji na, na gamsu dan Allah kuke, dole mu taimake ku. Ya ce gudunmuwa ta ta farko, na ba ku gudunmuwar kuɗi naira miliyan 500, half a billion. Ya ce kuma zan ba ku, yaushe za ku yi ground breaking muka faɗa? Ya ce to kamin ranar zan ba ku miliyan 250. Bayan kun dawo daga ground breaking zan ba ku miliyan 250. Kamin mu je ground breaking din babu wanda ya tuna mashi, sai ga miliyan 250 ya turo. Bayan an dawo, bai da ma yana Saudiya, ran da ya ce zai ba da gudunmuwar, a ranar sai ga gudunmuwar ta faɗo. Mun kira shi muka ce kana Saudiya, ka bari ka dawo mana. Ya ce ina rayuwa take da tabbatar zan jira sai na dawo. Idan kafin na dawo na mutu ba na yi wa Allah alƙawari ban cin gaba, mai zan gaya wa Allah a lahira? Allah ya gafarta wa wannan dattijo da sauran bayin Allah da suke je suke mana aiki a wurin, irin Rano ɗan kasuwa ne, faculty guda gina mana. Ko sanda aka gine ya ci sama da miliyan 750. In yanzu ne aka ce za a gina, zai ci biliyan 1. Haka Sanata Barau, deputy senate president, shi ma ya je ya gina mana irin wannan faculty guda. Lokacin da ɗan Rano ya gama gina mana wanda muka je masa godiya, Allah ya saka maka da alkhairi. Ya ce to aikin ya ƙare ne?
Muka ce bai kare ba, akwai saura. Yace da me da me saura? Muka ce akwai kaza, akwai kaza, cike ji akwai masallaci, ka ta fara masallaci na Juma'a. Yace to ai ka'ida an ce la in shakartum la azidannakum. Mun yi aiki, ku zo kun ce kun gode, kun yi koyi da Allah, magana Allah. Yace to mu ba za mu koyi da magana Allah, ya kamata mu ƙara. Masallacin zai ci nawa? Muka ce wannan sai da samu su injiniya, su suke da ɗaruruwan miliyoyi ne. Ya ce ku bar wani masallacin gaba ɗaya sa zan gina shi fi sabilillahi. Ka ce babu mazaje har yanzu? To amma ka ɗauka da sauran 'yan kasuwarmu da 'yan boko mu haka suke da kishin addini, da yanzu maganar buɗe jami'a mun daɗe da buɗe ta, da yara sun fara mai tuni ɗalibai da ɗauki sun fara karatu. Kai da yanzu ba jami'ar ɗaya ba, wata ƙila da mun gina fiye da ɗaya. Ai ba 'yan Sheikh Balado da za su karatu a jami'ar ba, bayan shi ba ne. A gidan shugaban tsammanin za a samu yara da yawa waɗanda ba su yi graduating ba. ‘Ya'yan al'umma ne, ‘ya'yan talakawa ne. Ku kalli matsalar da mutanen ba suke fama da shi a jihar Taraba wajen samun admission a makarantun gwamnatin jiha. Shugaba je ƙauyen Sulau ya gina School of Nursing and Midwifery. Kwanan da muka je muka yi matriculation na ɗaliban, sama da ɗalibai 400 duka likitocin lafiya ne, jami'an lafiya ne. Daga nan zuwa shekara 2 waɗannan mutanen da na ƙirga maka duka suna cikin asibitoci. Gwamnan jihar da kansa ya halarta, da ya je ga abin da ke faruwa ya ce to ai ku da mu, ai we are partners in development and progress. Abin da muke so mu yi shi kuka ɗauko kuna yi a madadin mu. Wannan aiki ne da gwamnati ya kamata ta yi, gwamnati ba ta yi ba, ku kun yi. Ya ce to ni kuma zan muku kwalta tun daga bakin gari har zuwa bakin makaranta. Ya ce bayan wannan kuma zan gina muku hostel da mata, na ga kun gina hostel da maza. Ya ce bayan wannan kuma zan ba ku mota bus 18 seater sabuwa dan zan ba ku, saboda a ƙara inganta mai waɗannan ɗalibai da ake yayewa daga makarantar. Da ba gina makarantar ba, in Allah ya da kashi 70 cikin 100 nasu da ƙyar su iya karatu. Kuma aka zo aka haɗa musu da haddan Qur'ani a shekara ɗaya, wanda ɗalibai 105 suka haddace Alƙur'ani mai girma, maza da mata. Mai Islam yake so a masa fiye da wannan? To amma za mu yi mu kadai? Ba za mu iya yi mu kadai ba. Dole sai mun taru, 'yan kasuwa sun ba da gudunmuwa, masu ilimi na ci gaba da gine-gine su zo su ba da gudunmuwa, injiniyoyinmu, kowa akwai gudunmuwa da zai bayar, har zuwa wanda gudunmuwa da zai bayar shine addu'a, ita Allah ya hore mashi. In Allah ya karɓi addu'a, abu mai wahala sai Allah ya mai da shi mai, sai Allah ya mai da shi mai sauƙi. Amma kana da wadata, kana da hali, ana magana ya za a gani Islam, kana ganin wai wayo za a maka, kana maka wayo. Zauna da kuɗinka, amma in za mu tafi lahira kai ka ce ba za ka je ba. Shi yasa wanda fi kowa baƙin ciki a ranar tashin alƙiyama, abin da ke sa ɗan adam cizon yatsa da baƙin ciki a lahira, malamai suka ce an tajida al'abd alladhi an tajida al-mal alladhi kawwanaka Allahu iyyahu fi mizani ghayrika yawm al-qiyama. A nan duniya ka sha wuya, ka da kuɗi, ka fara, amma ba ruwanka da addini, ba ruwanka da Allah, balle manzansa. Islamiyya ba damuwarka bace, Gina masallatai ba aikin ka ba ne. Ko na addini ba ruwanka. Marayu na nan, ba abin da ya shafe ka. Marayu da kuma kullum karuwa suke. Ka je jihar Katsina ka ji a shekara maraya nawa ne karu. Je jihar Zamfara ka bincika maraya nawa suka karu a shekara. Je jihar Sokoto ka ji a shekara maraya nawa suka karu. Je jihar Niger ka ji a shekara maraya nawa aka kara. Karuwa suke kullum. Alƙalman su hawa yake, ko ba mai tunanin makomarsu, ko da su ba suka tashi ba ilimi ba karatu, ga baƙin ciki an kashe iyayensu, ba za su sake zame mana matsala nan gaba a Najeriya ba. We are sitting on a time bomb. Dole sai mun ɗauki matakin da za mu ga wa'annan marayu da wa'annan marasa galihu ya za a ba su ilimi. Duk mutumin da ya samu ilimi, to wannan kan ya sha. Duk abin da ka masa baka ba shi ilimi ba, akwai sauran aiki a gabanka. Saboda haka mawadata, ku yi wa kanku ƙiyamun laili, taimaki kanka da kanka. Kar ka tsammanin cewa in ka mutu yayanka za su gina masallaci su ba waƙafi. Kai baka gina sanda kake da rai ba. Kar ka tunanin wai in ka mutu ƴaƴanka za su gina makaranta su ba waƙafi. Bashin da ake bin kama sai ka yi sa'a ƴaƴan su yadda biya ka bashi. Mun san manyan masu kuɗi a Najeriya da suka mutu suka bar dukiya, aka zo aka lissafin bashin da ake bin baban nasu, aka je kotu suka ce su ba su yadda ba, ba za a kwashe musu dukiyar gado a biya bashi ba. Aka ce baban kuma yana cikin kabari ana babbaka shi, sai an biya bashin nan zai samu sanyi. Suka ce ya rage nashi, wa ya hada biya sanda yake da rai? Waɗannan suka dogara da su, ba ka tsira wa kanka komai ba. Duk gidajen da kake ginawa su kake ginawa, duk motocin da kake saya su zaka mutu ka bari, duk shayar da kake saya a bankuna da kamfanoni, duk mutuwa za ka su za ka barwa. Su ne yanzu kana da raba suna ga ka zame musu matsala, sun gadawa ka mutu ka tafi lahira su sami yalwa su baje koli. Ƙarya nake? Ɗan alhaji ya fito, aka ce ɗan alhaji ya ce ya, aka ce Allah ya kargiwa, ya ce mu sha nama ba.
وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Allah ya ce wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Duk abin da kuka gabatar wa kawunan ku na alheri, ashe kanka gabatarwa. In kai sadaka wa ka taimaka kanka, ka miƙa wani abu a kai lahira a aje maka. Ka gina masallaci, wannan ka tura shi lahira a aje maka. Ka gina makaranta islamiyya, ka tura lahira. Ka ɗauki nauyin ɗaliban ilimi, ‘ya'yan talakawa ka ba su scholarship, ko nawa ka kashe, wannan kuɗin ka tura ina? Lahira aje maka. Kanka kake wa tattali. Amma kai sai ka zama ba ƙauye, dukiyar masu gadon ka kafi son tafiye da taka, dan taka ita ce wacce ka ciyar, ko wacce ka mutu kamar ita suwaye masu gado. To ka fi ba dukiyar masu gado tsaro, shi ke ka zama treasurer. Allah ka raba mu da zama treasurer a cikin gida. Shi yasa Allah ce inna masabiru ala alladhina yasta'zinunaka wa hum aghniya. Suna da halin da za su je yaƙi, amma radu, sai suka amince wa kansu an yakunu ma alkawalif, su zauna gida tare da mata, su ne alkawalif. An tafi jihadi an barka gida tare da mata, gaba ka ci ko baya ka ci. Allah ya ce wa taba Allahu ala qulubihim, Allah ya toshe zuciyarsu, in ji Ubangiji. In ba zuciyarka ta toshe ba, basirarka ta toshe, halin da al'umma musulmai ke ciki yanzu, kana da wadata, ba lokaci yayi da zaka sayi aljanna ga ta nan arha arha ba? Aljanna arha arha. Mutum da wani a Ramadan da ba su da abin da za su sha ruwa, ba su abin da za su yi buɗe baki. Mutum nawa a wannan Ramadan ne?
Ba ga masu dabara yadda suke yi. Ka da su Abdulaziz Yari Sharif Shatima Babara, ka ga yadda suke yi. A sai tirela sama da tirela shinkafa 400, tirela 500, a baza duk Najeriya a taimaka wa bayan Allah. Makaroni a sai ɗaruruwan tireloli. Marayu da ake ɗaukar nauyin su ko banda Allah ba wanda ya san adadin su. Wannan shi ne dukiya ta yi amfani. Ka tara ka kulle, ya jami'an mani a wadda har yarbuquhu, ya kai ɗan a tara a ɓoye, ga kwanakinsa na ƙarewa ko ba sa ƙarewa?
Na ƙare.
Kana ƙara ɗaukar matakan tsaro akan kuɗinka. Mala'ika mai lissafa kwanakin kuma yana cewa saura kwana kaza kaza sun tafi ba. Mufakkiran min ayyi babin fihi yadruqu, kullum tunaninka ya za ka ƙara tsauraran matakai akan dukiyarka kan tafi da jama'a ta malan. To mun ji ka tara dukiya, amma ga tambaya: wa hal jama'ata lahu ya jami'al mali ayyaman tufiquhu? Dukiyar da ka tara, ka tara kwanakin da zaka ci kuɗi? Ka tara? Ba ka tara ba. Me ka tara? Kuɗi, ba kwanakin da za a ci. An yi aikin banza ko ba aikin banza ba? An yi aikin banza. Shi yasa Allah ce wa ba Allahu ala qulubihim, sai ya ce ma hum La ya'lamun, alhali su ba su sani ba.
La ya'lamu.
Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ya ce ya taziruna ilaikum idan qalabtum ilaihim.
إذا انقلبتم.
Sai bayan an je an yaƙi an dawo, su ba su je ba, to kuma sai su lallaba suna ba da uzuri. Wanda kuka ɗauka sun je za su mutu, to sun je ba su mutu ba.
إذا رجعتم.
Ya taziruna ilaikum idza rajatum Ilaihim, suna zuwa suna ba ku uzuri, ya Rasulullah, idza rajatum ilaihim, idan kuka dawo zuwa gare su.
إليهم.
Dama mai ke jin tsoron an je wajen yaƙi ba ya mutu ba, to an je an yaƙi ga sahabban sun dawo ba su mutu ba, kuma sai gaga kuma sai lallabo yana ba da uzuri. Sai Allah ya ce me? Qul la ta'tadiru.
لن نؤمن.
Allah ya ce ka faɗa musu kada ku yi wahalar ba da uzuri. Lan nu'mina lakum qad nabba'ana Allahu min akhbarikum. Duk hujja da za ku kawo ba za mu saurare ta ba. Allah ya ce manzon Allah da kai da sahabbai ku gaya musu, kuma ku ce musu da ba ku je ba huta roro. Raguwa ka ce ai samu matsala. Ya ce mai matsala? Ka ce waken ka bai yaya ba. Ya ce to ai huta roro. Qad nabba'ana Allahu min akhbarikum. Mu tuni Ubangiji ya ba mu labarin ku. Mu da ba ku je din ba ma shine alheri a wajen mu. A ai Allah ya ba su labari ala rama, ya ce law kharaju fikum ma zadukum illa kabala.
لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا.
Wala awda'u.
ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين.
Allah ya ce law kharaju fikum, da sun fita tare da ku a fagen daga ne, ma zadukum, ba abin da za su kare ku da shi illa kabala, sai kashe muku jiki ta hanyar yaɗa jita-jita da ɗaukan gulma da ɗauki wannan magana ka kai nan da rarraba ka, abin da za su yi ta yi kenan. In sun je can ɗin ma matsala ne, in ji Allah, ƙara ma da ba su je ba. Allah ya ce wala auda khilalakum yabghunakum fitna, da sun rinka ɗaukar jita-jita suna yaɗa ta a tsakaninku, suna neman jefa ku cikin fitina da rarrabuwar kai yadda ba za ku iya cin nasarar yaƙin ba.
Allah ya ce wa fikum sama'una Lahu.
Lahum.
Sannan a cikin ku akwai sama'un, eh, akwai yan CID, yan ɗauko labari, lahum nasu da za su riƙa kai musu labaran ku. To kenan zuwan su alheri ne ko sharri ne? Zuwan su sharri ne. Shi yasa Ahlus sunna akwai wanda za ku ga kamar wai da sun shigo cikin ku alheri ne. To da suna zaune ba su shigo cikin ku ba shi fi muku sauƙi. Inda sun shigo me zai faru? Matsala za su zame muku. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Shi yasa suka ce qad nabba'ana Allahu min akhbarikum.
min
Mutuni Allah ya ba mu labarin ku, da kun je din ba da matsala za ku kawo. Wa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu. Kuma Allah sai ya tona muku asiri, ya bayyana da aikin ku da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Ba wai Allah wai zai ga aikin ba, dama shi Allah ya yi me? Ya ga abin da suka aikata. Annabi ma ya yi me? Ya ga abin da suka aikata. Amma Allah zai tona asirin ya bayyana yadda kowa da kowa ma zai gani.
Na'am.
Thumma turaduna ila alimil ghaibi wa shahada. Sannan a mai da ku zuwa ga masanin gaibu da abin da yake bayyane. Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Sannan ya baku labari dangane da abin da kuka kasance kuna aikata. Allah ya gafarta mana. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يعملون.
Allah rama idan baka manta ba.
جزاء بما كانوا يكسبون.
Yayi Allah rama. Allah rama idan baka manta ba.
Na'am.
Yan Kala Kato mun ce za mu yi magana kansu.
Ƙwarai da gaske.
Mun ce kullum kafin mu rufe tafsiri. Eh? Za mu yi ɗauraya ɗaya.
Na'am.
Su wane ne ‘yan Kala Kato? Kullum muna faɗa muku me ake nufi da ɗan Kala Kato. Dan suna cewa mun ƙirƙiro musu suna, wallahi ba mu muka ƙirƙiro muku ba. Ba mu ba? Ko kuka ƙirƙira wa kanku da kanku. Annabi ne ba da labari ce kamin kiyama ta tsaya za a samu rajulan muttaki'an ala arikatihi, kawai wani ƙato a kishin gida kan kujera, wani ƙato a me? Annabi ce kamin kiyama ta tsaya za a zo mashi da hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma sai ce a bainana wa bainakum kitabullah, ma wajadna fihi min halalin ahlalnahu, ma wajadna fihi min haramin harramna. Tsakaninmu da ku Qur'ani, littafin Allah, abin da muka gani a ciki na halal mu halatta, abin da muke gani haram mu haramta, amma ba za mu taɓa sauraron wata magana wai daga annabi ba. Annabi ce kamin kiyama ta tsaya za a samu wannan. An samu ko ba samu ba?
An samu.
An samu katon a kishigide ko ba samu ba?
An samu.
Ya ce ba ruwan shi da hadisi annabi ko bai faɗa ba? Sai Bukhari ya ce wannan karta ne. Ku ji bakan magana. Wai kuma irin wannan shaidani wai shine masoyin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wai masoyan manzon Allah kenan. Masoyin annabi ne, amma babbar aikin su shine ya za a bijirewa annabi kar a yi masa biyayya. Ko wai su ne masoyin shi. Da malaman ɗariƙa haushin Izala da dama ya kwashe su. Tunda da ya ce da Izala yake faɗa ba da ku nake faɗa ba. Suka ce a da yin Izala yake faɗa mu ba ruwanmu. Babu ruwanka. Kai ba baka yarda da Sahih Bukhari ba, na yarda da shi. Baka yarda magana annabi ne a ciki ba, na yarda magana annabi ce. Baka yarda da Sahih Muslim ba, na yarda. Baka yarda magana annabi ba ce, na yarda magana annabi ce. Amma wani yanzu ya ce duk maganganu annabi ƙarya ne ya watsar, kuma kana ganin yaƙin ba da ka ba ne, yaƙin na yan Izala ne. Kenan yan Izala su kaɗai ke da haƙƙin kare, su kaɗai ke da haƙƙin kare sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam da hadisan manzon Allah? Kai nan da riga ba ruwanka. To ai izala sun ce muku kafirai. Na'am. Idan izala sun ce muku kafirai, daga nan sai kuka fushi da annabi, in dai magana daga annabi ta zo ba za ku yi aiki da ita ba, ba za ku ƙara manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Me ya alaƙar ɗan izala kana jin haushinsa ya faɗa maka abin da ya faɗa maka, ko ba menene ya faɗa maka? Me ya alaƙar wannan da an zo za a ci annabi da yaƙi, a ci hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yaƙi, ka ce kai bai shafe ka ba, yaƙi yan izala ne? Idan shaidan bai fitsari a kanka ba. Su ba su yadda annabi yana da hurumin ya faɗi wani abu akan Qur'ani bai girma ba, akan fassarar Qur'ani ba su yadda da wannan ba. Annabi da ya zo da Qur'ani kawai ajiye sahabbai ya ce to ku je ku yi ta fafatawa. Babu wata aya ko ɗaya a Qur'ani da annabi ya ƙarin bayani akan ta. Babu wani hukunci cikin hukunce-hukuncen Qur'ani ko ɗaya da annabi ya sa baki. Ba ruwan annabi. Amma ba shi yana zaune akan kujera yana fasarawa. Har ma Qur'anin cewa yake iswatun hasana, a wata qira'a uswatun hasana, wai har ma da wata qira'a. Kaji rashin kunya ba. Wai har ma da a wata qira'a. Wata qira'a ina ka samo ta? Wacce kake yi ma ina ka samo ta? Waɗanda suka rawaito hadisan ba su suka rawaito qira'ar ba. Kana maganar su Imamu Malik, su Buhari, su waye, ai ba su ga annabi ba. To Imamu Warshu da ya rawaito qira'ar Warshu wacce kake yi, ya ga annabi ya ga maka? Kenan da wannan hujja zaka rushe hadisai Qur'ani ba zaka yi ne? Baka da zabi, dole ka rushe shi. Dole ka rushe shi. Na ce sai na masa tambaya 100. Lokacin sun ɗauka da wasa ne. Mun yi tambaya 100 ko ba mu yi ba?
An yi. Kuma an yi ɗauraya ɗaya.
Sannan muka ce a tambaya 100 ɗin nan, in ya ansa ɗaya daidai, ɗaya cikin 100, na yi alkawarin ni ma zan shiga Kala Kato. A ga wani sai ya ce shi ma haka. A wato za ku shiga, ku ce Allahu Akbar. Wallahi ban taɓa sanin ƙungurmin jahili wanda sai da ansa tambayoyi. Allah ne tona masa asiri. Da ya rufa wa kansa asiri ya yi gum, wataƙila da ya samu sauƙi. Tambayar farko da ansa ta yi kwaba, mun ɗaure ita a Kaduna ko? Na ce a Ramadan kullum sai mun ɗauko tambaya ɗaya za mu rufe tafsiri. Mu mata ɗauraya. Tambayar da muka masa ta biyu, muka ce mun gani a Ƙur'ani mai girma, Allah ya ce annabi ya ɗora wa nauyin iye wa duniya bayanin mai Ƙur'ani ke ɗauke da shi. Suratul Nahl. Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra, mun sauka maka da azzikir. Shine Alqur'ani mai girma. Me yasa muka sauka maka da Alqur'ani? Sai Allah ya ce litubayyana lin-nasi, domin kai mutane bayanin ma nuzila ilaihim, abin da aka saukar musu. Me aka sauka musu? Qur'ani. Shi kuma annabi me aka dora mashi?
Bayani.
Yayi musu bayanin me Qur'ani ke ɗauke da shi. Ba ka karanta musu abin da Qur'ani ke ɗauke da shi ba. Kai ne kai musu. Kenan annabi bayan ya karanta da sahabbai Qur'ani sai yayi me? Muka ce to bayanin nan da annabi yayi ina yake? Ko kuma annabi bai yi bayanin ba? Muka ce bayanan nan da annabi yayi akan Qur'ani suna ina? Suna cikin hadisansa, suna cikin sunnonin Annabi Muhammad. A ba wai duk hadisin da annabi ya faɗa fassara ce ta wata aya Qur'ani ba. Akwai ayoyi da yawa a Qur'ani da suke da buƙatar fassara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fassara wa sahabbai, ya musu bayani. Haka ne? Wasu hadisan ma sun zo da wasu hukunce-hukunce domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a matsayinsa na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya halatta ya zama halal, abin da ya haramta ma ya zama me?
Haram.
Ya zama haram. Sai muka ce to mun ji shi annabi ga aya mun samu, Allah ya ce wa mutane bayanin Qur'ani. Ba ya karanta ba kawai, yayi mutane me bayanin mai Qur'ani ke kunshe da shi. Kenan yanzu muna da mai yin bayani, shine wa?
Annabi Muhammad.
Sannan muna da abin da aka saukar, shine me?
Al-Qur'ani.
Sannan muna da bayanin abin da aka saukar, shine me?
Hadith.
Sunna ta Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Muka ce to mun ga wannan aya ce a Qur'ani, Allah ya ce wa annabi bayani. Kai yanzu da ka zo ka zo da kan karaga, kana yi wa mutane bayanin abin da ke cikin Qur'ani, kana fassara aya, ka ɗau minti 15 kana musu bayanin mai aya take nufi, har ma da gano cewa ƙira'o'in ma daban-daban ne, a wata ƙira'a kaza ake cewa, wata ƙira'a kaza ake cewa, duk saboda ka iya bayani. To kai karanto mana da ayar da Allah ya ce kai ne za ka yi wa jama'a bayani, tunda ka ce annabi bai zai yi ba. Da ya tashi ba da ansa sai bar tambayar da aka bashi. Wai shi ga ɗan duniya ya daina wa mabiyan shi, to ya ba sa karkaru ne. Yanzu kun taɓa ganin sakar ka ba da rabon sannan? Duk abin da aka faɗa ce haka aka haka aka za a ce ƙwarai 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 ƙwarai. Na ce mu je maha. Wai sai ya ce wai tambayar da ya ta biyu ya ce to ni ina ayar da Allah ya ce ni in yi wa'azi. Muna tambaye shi ayar da Allah ya ce wa'azi ne, ko kuma ce ya karanta mana ayar da Allah ya ce shi zai mana bayanin mai Qur'ani ke ɗauke da shi. Yanzu ya tashi daga tambayar gaba ɗaya ya koma wani abu daban ko? Saboda wancan tambayar ba zai iya ansa ta ba.
Ƙwarai.
To duk da ya samu zero tun daga nan, to mu dawo maganar tashin ma da ya ansa.
Na.
Sai ce to ai shi annabi da aka ce masa yayi wa'azi, Qur'ani ya ce wallazi auhayna ilayka minal kitabi.
والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير.
Wannan aya ta tabbatar da cewa Alqur'ani mai girma gaskiya ne, an yi wa annabi wahayi shi. Yace to shi annabin bayan ya wuce sai Allah ya ce summa awrasnal kitaba allazina safaina.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير.
Sai ce to Allah sai ce ya gadar da wannan Alqur'ani mai girma ga malamai saboda ci gaba da yin wa'azi. To saboda haka shi yanzu yana cikin waɗanda aka annabi ya gadarwa da littafin, shi yasa yake mai wa'azi. Yace kuma idan ka zo za ka yi wa'azin ba da Buhari aka ce ka yi wa'azin ko da Muslim ba, cewa aka yi fa zakir bil Qur'ani.
فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
Fa zakir bil Qur'ani, kai wa'azi da Qur'ani. Yace to a karanta tambaya ta gaba. Da Allah ya fi tambaya kenan ko hauka yi? Da Allah bari tambaye ku. Muna tambayar sa hujjar yin wa'azi a musulunci ne ko muna tambayar sa cewa ya kawo aya da tunda ya ce annabi ba zai yi wa jama'a bayanin Qur'ani bai kawo aya da shi Allah ya ce bayani. Don Allah ya sa tambayar da aka yi. To bari mu dawo kan tambayar tashi.
Na'am.
Ya ce Allah annabi ya gadaro Qur'ani ya ce abana Allah ya gadar da Qur'ani ga waɗanda ya zaba daga bayinsa. Don Allah wannan ayar tana magana kan falalan masu wa'azi ne ko tana magana kan falalan mahaddatan Alqur'ani ne?
Akan falalan mahaddata Qur'ani.
Ayar tana magana ne akan falala ta mahaddatan Alqur'ani mai girma. Falala da ke cikin ka haddace Alqur'ani mai girma. Ba falala ta ka kafa karaga ka kishin gide Kana fassara Qur'ani, kana yi wa mutane bayani. Sannan ayar da kace fa zakir bil Qur'ani man yakafu wa'id, ayar akan ka ta sauka? Ba ku samu ba. Akan wa ayar ta sauka? Irin wayannan ayoyi suna na cikin Qur'ani mai girma, bari mu kawo su gaba ɗaya mu karanta muku su. Dukkan su gaba ɗaya suna magana ne akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wa
Ana rama.
Na'am.
Suratul Gashiya.
Na'am.
Allah ya ce fa zakir inna ma anta muzakkir.
فذكر إنما أنت مذكر. لست عليهم بمسيطر.
Full stop. Fa zakir, kai wa'azi, inna ma anta muzakkir, kai mai wa'azi ne kawai. Da wa ake magana nan?
Annabi.
Annabi Muhammad. Allah ya ce lasta alaihim bi musaitir, kai ba mai tilasta ba ne. Ban turo ka ya Rasulullah dan ka tilasta mutane sai sun imani ba. Akan dan Kala Kato ne, dan Kala Kato fa zakir. Ana rama.
Na'am.
Akwai aya ta gaba, tana cikin wato sabbi isma rabbikal ala suratul a'la. Allah ya ce fa zakir inna fati dhikra. Amma kafin nan da mu gane da wa aya take magana, ko ma baya kaɗan, ɗauko daga sanu ƙuri'uka.
سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى.
Iya wa ɗan gari.
فذكر إن نفعت الذكرى.
Ya isa. Daga sanu ƙuri'uka da wa ake magana? Ɗan Kala Kato, wane ne wanda Allah zai karantar kuma ya tsare masa Qur'ani ba zai taɓa mantawa ba?
Annabi Muhammad.
Sannu ƙuri'uka falatansa illa Innahu ya'lamu al-jahra Wa nuyassiruka lil yusra.
ما شاء الله. وما يخفى.
Dan Kala Kato ko annabi?
Annabi Muhammad sallallahu
A dan Kala Kato. Sannan sai Allah ya ce fa zakir.
Alaihi wasallam. إن نفعت.
Kenan da wa ake magana?
Annabi Muhammad.
To wannan aya ma dan Kala Kato ba ayar da tace maka ka je ka yi ba ne, ba kai take magana da kai ba. Wacce tace dan Kala Kato, kai dan Kala Kato, in kana da suna kai dan Kala Kato kai. An gane karatu?
Na'am.
Allah ramma.
Na'am.
A cikin suratul Zariya.
Na'am.
Can kusa da bakin boda nan ma Allah ya ce wa zakir fa inna zikra.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
To dakata da rama, dakata da rama. Ba za ka gane karatu ba saboda dan Kala Kato da ba kullum zai baka kaza sai ya yanke kafafun da kan ba za ka gane angulu ne ko kaza ko zabuwa ba.
Na'am.
Dan koma baya kaɗan.
Na'am.
Fafirru ila Allah.
ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين.
Mu je gaba, mu je gaba.
ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين.
To kai so kan magana.
كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون.
Na'am.
أتواصوا به بل هم قوم طاغون. فتول عنهم فما أنت بملوم.
To ka zo, ka zo.
وذكر فإن الذكرى
تنفع المؤمنين. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا Wa ake magana da shi nan?
ساحر أو
Annabi Muhammad. Sai Allah ya ce
أتواصوا به.
Atawasau bihi. Wai mitin kafiran duniya suka yi ne tun da kafiran zamanin Annabi Nuhu, Adawa, Samudawa, har zuwa kafiran zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, sai suka yi magana guda ɗaya, su cewa annabin su mahaukaci, su cewa annabin su mawaƙi. Wai wasiya suka yi wa juna da duk maganar su zama iri ɗaya. Da wa ake magana na gurin? Dan ƙara ƙata guda annabi.
Annabi Muhammad.
Sai Allah ya ce mai a gaba?
بل هم قوم طاغون.
Bar hum qawmun dagun. Sai Allah ya ce me?
فتول عنهم.
Fatawalla anhum fa ma anta Bimalum.
بملوم.
Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kauda kai daga gare su, kai ba abun zargi ba ne.
Amma bayan ka kawo da kai daga gare su, wa zakir, kai wa'azi, fa inna zikira Na da annabi ake magana ana ko da dan Kala Kato?
Tanfa'ul mu'minin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ake magana.
Ana rama.
Akramakallah.
Je ka cikin suratul Tur.
Na'am.
Nan ma sai ka ɗan yi gaba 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 kamin ka shiga tambayoyi tambayoyi.
Na'am. To ko in faro ta daga fari ko ka ban adireshi.
Fa zakir fa ma anta bi ni'mati rabbika.
وذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون.
Ya isa ka, ya isa ka. Allah ya ce fa zakir, ya manzo Allah, kai wa'azi, fa ma anta bi ni'mati rabbika, kai baka zama ba saboda wannan ni'ima da Allah ya maka ya baka manzanci, bishairin, kai ba mawaki ba ne, wala majnun, kai sannan ba mahaukaci ba ne.
Bikahin.
Bikahinin, kai ba boka ba ne, wala majnun, sannan kai ba menene ba, ba mahaukaci ba ne. Wannan ayar dan Kala Kato take magana ko ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam take magana?
Annabi Muhammad sallallahu
A to dan Kala Kato, to ita wacce da Allah ya ce fa zakir bil qur'ani man yakafu wa'id, da wa aya take magana? Da Annabi Muhammad.
Alaihi wasallam.
Saboda duka ayoyin da ka karanta, ayoyin da suka tabbatar da cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi Allah ya ɗorawa yayi me?
Bayani.
Yayi wa mutane bayanin Qur'ani, ya musu wa'azi, ya karanta Qur'ani, ya bayyana musu mai Qur'ani ya kusa. Annabi aka ɗorawa. Kai yanzu in kai, sai dai kai ababin koyi da Annabi Muhammad Sai ka ce annabi shi bai da hurumin da zai yi, bai yi ba, amma kuma kai ga ka katar banza kana yi.
sallallahu alaihi.
Ka kawo mana ayar da ta ce kai kai. Ya kawo ayar?
Ba.
Ya ansa tambayar?
Fa in lam taf'alu ne wa lan taf'alu.
Me ya ci a jarabawa? Shi wannan zero ordinary ko mai kai da kunnuwa? To dan ƙara ƙato yau ma ka ƙara samun zero mai kai da kunnuwa. Allah ya kai mu tambaya ta gaba gobe, Allah ya kai mu. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu rahmatullah.